Masu sauraro, kun saurari shahararren mawaƙi wato Ado Gwanja game da shahararren waƙan nan da ya wallafa mai suna Ana Kirana. Ana Kirana waƙa ce ta musamman wadda shahararren mawaƙi Ado Gwanja ya wallafa a shekara ta 2026. Wannan waƙa ta sami ɗimbin wato makallata a wannan zango. Saboda haka masu sauraro, muddin kana buƙatar waƙoƙin shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja, za ka iya ka sauke manhajar Adamu Isa Gwanja domin samun latest ɗin waƙoƙinsa na musamman na wannan zamani da kuma na baya waɗanda ya yi. Amma fa kada ku manta, wani hanzari ba gudu ba, shahararren mawaƙi Adam Isa Gwanja ya fara sakin sababbin waƙoƙi, sannan kuma ya sauya salon waƙoƙinsa na musamman, domin a wannan lokaci ya fara yin waƙoƙi waɗanda za su dinga jan hankulan mutane, domin irin waƙoƙin da ya koma yi ba irin na da ba ne, salonsa ya canza. Wata 11 da suka wuce, Adamu Isa Gwanja ya yi waƙoƙi da dama. A cikin waƙoƙin akwai wato Gimbiyar Matan Biyu. Waƙa ce ta musamman wanda shahararren mawaƙi ya wallafa a wannan shekara ta 2025. Sannan akwai wato Mayana. Sannan akwai wata waƙa wato Ƙauren Gandu, wacce Ƙauren Gwandu wanda shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya wallafa a shekara ta 2026 wato da biyar. Wa'annan waƙoƙi da wannan mawaƙi ya wallafa a wannan shekara ta 2025 sun kasance waƙoƙi na musamman. Kama ga yanzu da ya sauya salo, za ku ji irin salon da ya sauya a cikin fitattun waƙoƙin da ya saki na 2026. Za ku ji idan aka ce kiɗa ya sauya, to dama fa rawa dole ta sauya. To shahararren mawaƙi Adam Isa Gwanja ya sauya salon kiɗansa domin ganin yadda mutane suke rububin irin sauya salon da ya yi. Kada ku manta ku dinga yi mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora muku. Muke ɗora muku, za mu dinga kawo muku su a kan kari. Kada ku manta ku dinga danna mana wato comment domin sanin ra'ayinku game da wannan tasha ta mai albarka. Sannan ku dinga yi mana subscribing domin tabbatar da samun ayyukanmu a kan kari a kowane irin lokaci. Mun gode da sauraro tare da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.